Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu alaihi ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ala man sara ala nahjihim wa tada bi hadihim ila yawmiddin, amma ba'd. Yan uwa masu albarka, inda muku gaisuwa din ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da wannan lokaci, barkamu da saduwa a cikin wannan shiri namu mai tarin albarka, wato shirin nan da aka yi mataki da ni'imar Allah. Haƙiƙa yan uwa, muna cikin ni'imomi kala-kala wanda ba za su ƙirgu ba. A shirye-shiryen da suka gabata na yi bayani akan wasu ni'imomin. Daga cikin ni'imomi na yi bayani cewa babu ni'imar da ta kai ni'imar musulunci. Ka wayi gari kana musulmi, ka wayi gari kuma kana kan tafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Hakan ne zai zama maka dalilin tsira a nan duniya da cin nasara da rayuwa mai daɗi. Allah tabaraka ta'ala ya ce man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'minun fala nuhayyannahu hayatan tayyiba. Allah ya maka alƙawari inda zaka aiki na gari, kana mummuni, mace ko namiji, Allah ya yi maka alƙawari sai ya rayar da kai rayuwa mai daɗi. Kaga baka da kokobo, ka ɗan samu abin da ka toshe yunwan cikinka, sai ga kafi kowa rayuwa mai daɗi. Kana kwanciya minti 1, 2, 3, 5 ka yi bacci. Wani kuma an tara mishi duniya da daɗaɗa na duniya, amma an ƙwace mishi ni'imar imani, an ƙwace mishi ni'imar musulunci, an ƙwace mishi ni'imar bin sunna Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sai ka ga wallahi wani bai iya bacci sai ya allura, wani bai iya bacci sai da ƙwayoyi. Taba'an akwai wanda nashi ciwo ne, ban da shi ba da shi nake magana ba. Akwai wanda bai iya bacci sai da ƙwayoyi, ba wani bai iya bacci sai da allurai, amma nashi rashin lafiya ne, ciwo ne, ba da shi nake yi ba. Akwai wanda nashi kuma ciwon zuciya, zuciyar shi ba ta da kyau, zuciyar shi babu daɗi saboda bai bi Allah ba. Sai ka gan shi kullum a cikin damuwa. Kai ko ka karya da sauran tuwo da miyan kuka ko nama babu, sai ka ga kafi kowa jin daɗin rayuwar nan. Ka yi sallan asuba cikin mutane a masallaci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya sallan asuba yana cikin zimma ta Allah tabaraka ta'ala, alƙawari Allah yayi zai kare ka, zai kare ka, ba wani mugun abu, ba wani sharri, ba wani bala'i da zai auka maka. Yi sallan shi na asuba cikin mutane, ya zo ya samu kokon shi da ƙosai ko ya ci sauran tuwo, sai ka ga ya fi as'adin nasu, ya fi kowa jin daɗi. Wannan ko bai ma farka ba sai da rana ta fito, bai yi sallah ba sai da zai tafi ofis. Wani ma sai a ofis kafin ya fara aiki zai yi sallah asuba. An ba shi komi na rayuwa, amma sai ya gan shi yana cikin bala'i, sai ya gan shi yana cikin wato rashin jin daɗi a rayuwa. Allah tabaraka ta'ala ya riga ya alƙawari, ya ce man arada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dankan wa nahshuruhu yawm al-qiyamati a'ma. Qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basiran. Qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa. Allah tabaraka ta'ala yana cewa duk wanda ya bijire ma ayoyinmu, ya ƙi imani da Allah, za a raya shi rayuwa ta ƙunci. Ko an ba shi komi, an ba shi lazzatu duniya, an ba shi daɗaɗan ababe na duniya, za a raya shi rayuwar ƙunci. A ran tashi alƙiyama a tashe shi na makaho. Zai ce ma Ubangiji tabaraka wa ta'ala, ya Rab, rabbi lima hashartani a'ma, Ubangiji na me yasa ka tashe ni makaho? Qad kuntu basiran, alhali a duniya ina gani. Allah ce kadhalika atatka ayatuna fa nasitaha, ayoyinmu ne suka zo maka ido da ido, ka manta su, ka bijire musu, ka juya baya, ka ƙyale su, ka ƙi yin amfani da ayoyinmu, in ji Allah. Wa kadhalika yawma tunsa, kai ma haka nan yau Za a manta da kai. A ina za a manta da mutum? Wal iyadu billah, a wutan jahannama. Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyashe mu. Za a turbuɗa shi a wuta a manta da shi. Saboda haka yan uwa masu albarka, haƙiƙa bin Allah da bin manzansa shine sababin jin daɗin rayuwar duniya, shine wato sababin tsira a lahira. Sababin jin daɗin rayuwar duniya ne. Allah tabaraka ta'ala ya ce wa'adallahu alladhina amanu minkum wa amilus salihat la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablihim wa la yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum wa la yubaddilannahum min ba'di khawfihim amnan ya'budunani la yushrikuna bi shay'a. Alƙawari ne Allah ya yi cewa duk wanda ya bi tafarkinsa, ya bi hanyarsa, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce la yastakhlifannahum fil ard, su ne zai sa su zama wato halifofi magada a bayan ƙasa. Dole sai sun ci galaba akan kowa. In dai kana da imani, Allah ya maka alƙawari ba zai taɓa ɗora kafirai akan ka ba. Ko an ɗora su akan masu imani, imani na gaskiya na ɗan wani lokaci ne. Wal aqibatu littaqwa wal aqibatu lil muttaqin. Kyan ƙarshe na ga mummunai ne masu tsoron Allah. Za mu dakata a nan yan uwa masu albarka, sai Allah ya ƙara tashin mu, sai Allah tabaraka ta'ala ya ƙara haɗa mu, za mu tashi daga inda muka tsaya. Wallahu a'lam, wa sallallahu alaihi ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.